الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون.
Mun zo ƙarshen suratul Shu'ara, za mu kwana a nan gurin. Amma kafin mu gama wannan fassara ayoyi, shin menene matsayin waƙa ga musulmi? Shin annabi mawaƙi ne ko ku annabi makaɗi ne? Wannan ita ce tambayar farko. Annabi mawaƙi ne ko matsato? Waƙa tana da nau'i guda biyu. Akwai waƙa jahiliya, akwai waƙa wadda aka mai da ita diniya. Waƙa jahiliya kowa ya sani da mai kiɗan kalangu, mai kiɗan bishi, mai kiɗan kutuku, mai kiɗan kotso yana yi don ya samu kuɗi. Bai taɓa cewa Allah yake wa ko annabi ba. Mai sauraron wannan kiɗan yana saurare ne don nishaɗi, zuciyarsa ta karɓa. Bai taɓa cewa don Allah yake wa aiki ba. To amma akwai kuma kiɗa da waƙa diniya wanda aka mai da shi addini, wanda aka mai da shi wanda baya yin sama bai san annabi. Wannan ƙungiya guda ɗaya ita ta haifar da asaliyar kiɗa a arewacin Najeriya, ita ce Ƙadiriya. Tijjaniya ba ta kiɗa. Lalacewa ne ta mabiya daga baya suka zo suka shiga layin kiɗa, ma a tsarin Tijjaniya zikiri suka iya ba kiɗa ba. Amma da yake aka ce larabcin da na ɗazu, alhalu ya sarƙul halu, zama da maɗaukin kanwa yakan sa farin kai, amma ba aƙidar Tijjaniya ba ne kiɗa. Kuma duk wanda ya karanci Tijjaniya a ilmance ya tabbatar ba za a bashi wannan hukuncin ba. Wannan aƙida ce. To amma inda matsalar take, a kowane littafi da na sunna da na Ƙadiriya kowanne ya ba da dama a kiɗa da waƙa. To amma matsalar wani ɓangare sai ya ce da wani ɓangare mushriki, alhali abin da ka ce masa mushriki akwai shi cikin littafinka. Amma za mu ɗauki wasu hadisai, shin idan gaskiya ne za mu muƙarana tsakanin ayan nan da wannan hadisi, saboda muhimmin abu ne, shi yasa kaga a tambarin sura ma gaba ɗaya Allah ya mata tambari suran mawaƙa. Qalat Aisha, bari in fara da wani hadisi na Aisha. Aisha ta ce wallahi wallahi ma qala Abubakarin shi'iran qaddu fil jahiliya wal islam. Tace ta rantse da girman Allah, sayyidina Abubakar kafin ya musulunta yana jahiliya, ko kuma bayan ya musulunta yana musulunci, bai taɓa furta waƙa ba, saboda ya ce waƙa harka ce ta marasa mutunci. Wannan Aisha ce wannan labarin a cikin hadisi. Mai neman hadisin ya tafi Tarihul Khulafa a shafi 30 zai ga wannan hadisin. Yanzu ya kamata mu ƙaryata Aisha ko ya kamata mu gaskata Aisha? Wannan fa ba amsa ba ce, kowa ya yi duk. Yanzu dai ta rantse da girman Allah cewa Sayyidina Abubakar bai taɓa waƙa ba ko san da yana jahiliya.
Kuma gurin ta za a karɓi rabin addini.
Kuma hadisi ya ce a karɓo rabin addini wajenta. Wa fi riwayatin, a wata riwaya qalat ta ce, su ila Aisha kai, an tambayi Aisha hal kana Rasulullahi ya tamassalu bi shi'ri, manzan Allah a cikin maganganunsa kin taɓa ji ya musanta waƙa a cikin maganarsa? Qalat tace kana afdalul hadisi ilaihi ash-shi'ra. Tace zancen da annabi ya fi tsana a duniya a rayuwarsa shine waƙa. Ka tafi zaka samu wannan hadisi a shafi 324 a cikin Bustan Arifina. Yanzu abin da annabi ya tsana, masoyin annabi ya kamata ya so shi. Kullum mukan gaya muku, za ka tausaya wa musulmi dalilin lalaci na rashin karanta hadisi da Ƙur'ani. Yanzu wannan duk hadisai ne muke kawowa. Idan annabi kai in aka ware abu aka ce wannan abun mahaifinka duk duniya ba abin da ya tsana irinsa, in kai ka haifi da ka kiyaye wannan abu. Wannan fa hadisi kenan. To da aka dawo wajen ahli sunna sai suka ce a'a, su ba su yadda da wannan bayani ba. Dalili ga hadisin da kuma ita Aisha ta ce qala li rasulillah, ta ce qala Aisha, Aisha ta ce manzon Allah ya ce mun atashtahina tanzurina, yau kina sha'awar zuwa kallon kiɗa ne? Qultu, Aisha ta ce na'am, ƙwarai ina da yar sha'awa zuwa kallon kiɗa. Ta ce fa aqamani wara'ahu, manzon Allah ya tsaye da ni a bayansa, khaddi ala khaddihi, kumatuna na kan kafaɗarsa kusa da kumatinsa, hatta iza maliltu, hatta kai lokacin da na ƙosa na gaji, ƙalali, annabi ya ce min hasbuki, Kallon ya ishe ki ne? Qultu na'am, nace kallon ya ishe ni annabi. Kana sai ce izhabi, to ki tafi gida. Rawahul Bukhari. Shi bai gaji ba kenan. To wai yanzu ina ƙaryar Aisha ta rantse da Allah ta ce annabi abin da ya fi tsana waƙa, yau kuma ahli sunna sun ce da ita ake zuwa kallon waƙa. Anya idan ba mu je da matan mu kallon kiɗa ba mun yi koyi da annabi? Har kullum har kullum muna cewa duk wanda ke cewa baka yarda da hadisi ba, wallahi tallahi ɗayan biyu, ko jahili ko azzalimi. Yanzu annabi yana zuwa da matansa kallon kiɗa, me ya rage mana? Ina zama? In dai an yadda baka yadda ba, rawahul Bukhari ne. An yadda da mai rawahul Bukhari aka ce maka. Ka tsare ne to in an yadda tafi ka duba juz'i na ɗaya ma a shafi 200, a shafi 147 ko 152 za ka samu hadisi. Kun ji wani hadisi? A wata ruwaya wa fi hadisin, a wata ruwayar Imamu Sa'alabi ya ce, ka san dai gudunmawa da Imamu Sa'alabi yake bayarwa. To bari ka ji abin da ya ce. Ya ce annal anbiya a kulluhum anin nahyi fi shi'ri sawa'un. Ya ce da annabi Nuhu, da annabi Adam, da annabi Zakariya, da annabi Yunus, annabi Hudu, annabi Salo, annabi Yunus, Luqman, Shu'aibu, dukkanin Annabi Haruna, Annabi Musa, ya ce dukkaninsu sun yi Allah wadai da waƙa, sun ce waƙa ba aikin masu mutunci ba ne.
Ji Imam Salih.
Imamu Salibi, ka je ka duba littafinsa. Yanzu wanda ya waƙa wa ya karyata kenan? Ya karyata Aisha, ya karyata annabin, ya karyata Imamu Sa'alabin, to kuma yaushe in ya karyata Qur'ani za ka yi mamaki. Bari ku ji wani na Muhammad bin Sirin. Annahu qal, ya ce anna Umar kana idza sami'a sauta duffin, Sayyidina Umar idan ya ji tashin ganga tana tashi, an karahu, yakan ɓata rai, ya murtike, saboda me? Ya ji inda hallakakku ke aiki. Yas'al anhu, yakan tambaya me ake ne, ka saurari Yahudi da kyau. Fa in qalu ursan aw qatanan aqarrahu, idan an ce a'a ai can daurin aure ake, ko kuma can kaciya ce aka yi wa ɗan gidan wane, sai ce to aje a ci gaba da kiɗa. To wannan tufka da warwara, idan na ce kiɗa gaskiya ne da waƙa na zama kafiri ƙarƙashin hadisi, in na ce ƙarya ne ma na zama kafiri, ina zan zauna? Shin ba mu da sikelin da zai tace wannan maganganun guda biyu ne? Shine Qur'ani ko? To za mu duba Qur'ani shi kuma yayi ce. A ɗayar wayar qalat imra'atun, wane kenan? Na Busan Arifin da za a je a same shi a Busan Arifin. Qalat imra'atun, wata mata ta ce lamma raja'a min gazwatihi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzon Allah ya dawo daga wani yaƙi nashi, qalat, wata mata ta ce inni nazartu an ardiba bidufi indaka idza raja'ta kenan. Tace na yi alwashi in dai Allah ya dawo da kai lafiya daga yaƙin nan, sai na yi maka take, na kaɗa maka ganga ka ɗan rausaya. Yanzu dan Allah in dai ba kaura ne ya dawo daga farauta ba, ka ce da manzon Allah za a yi mai wannan labari saboda Allah. Har ka kauraye ku zo ku dinga zagin manzon Allah, kuna bata mutuncin annabi. Wai har ma ka kafirta mutum akan wannan ka ce addini ne, da ka tsaya a nishaɗi ne kana yi. Matsalar mu da muke magana akai, wanda ya ce wannan kiɗan da waƙa addini ne, ƙarya yake yi. Ka tsaya a nishaɗin ka kana ji kana morewa, amma wallahi azimi ka ce annabi da kimarsa shine za a kaɗa wa ganga yana rawa ko matar annabi, wallahi ƙarya kake yi. Amma in ka ce nishaɗi kake yi, wannan fa ni'ima, ka je za ka ga nishaɗi gaban Allah, kai ka jawo wa kanka. Amma ku zage mu, ku yi mana ƙazafi, alhali muna da jari mu kuma a gaban mu. To bari ku ji wannan hadisi. Da ta ce ta yi alkawari, sai annabi ya ce a'a, in kunti fa'alti haza faf'ali, in kin tabbatar tsakaninki da Allah kin yi alwashin in na dawo zaki min wannan, to ki yi min ki dan kaɗa min ganga, wa illa fala, in ko baki alwashi ba karki min kiɗa. Ta ce na yi alwashi, fa qalan nazartu, ta ce wallahi annabi na yi alwashin zan ma kiɗa, sai ya ce to kaɗa min. Yanzu dan girman Allah, ko limamin juma'a ka tara ana kaɗa masa gangi yana juyawa yana muskutawa, saboda Allah ka bi shi sallah, balle manzon Allah.
In ana wani abin ka kasa warewa da mu da kiristoci.
Ƙwarai kuwa. Ga ɗan siyasa ma an gane ba da mutunci.
Yanzu wai ba mai girma shugaban ƙasa ya zo Kano ba?
Ƙwarai kuwa.
Da aka yi kiɗan ya tashi wasu suka yi rawa, wani ya maɗiɗi ne ba a yi, saboda ana ganin masu mutunci ne sun tashi suna rawa.
Mai waƙan ma shi ke zambo.
Duk duniya da mai mutuncin annabi tun da sun yi rawa kun ce annabi ya yi rawa, to dan me za ku zarge su kuma?
Ƙwarai kuwa.
Saboda wai ana ganin masu mutunci ne ya zama abin suka. A'a, ai an soki annabin kama an ce yayi haka, su ba suna suka aikata ba kenan.
In gaskiya ne.
Bari ku ji wani shiga gida da annabi da Abubakar ya gidan annabi. Fada kala Abubakarin, sayyidina Abubakar, ka je ka duba Bukhari za ka ga wannan hadisi. Aka ce ya shiga gida wata rana, ya shiga gidan annabi. Ko da ke wannan ba na shiga gidan annabi ne. Sayyidina Abubakar wata rana ya shiga wani guri sai ya samu wata yarinya na kiɗa. Fada kala Umar, sai da tana kiɗan sai ta kidenawa. Fada kala Umaru, sai Sayyidina Umar ya je shiga, yana shiga faɗar hatin duffa sai ta jefar da mandirin gaba ɗaya. Wajalasar muqni'a, ta zauna ta kaf kamar ta some. To lokacin annabi shi sanda ake kiɗan annabi na gaban masu kiɗan a zaune.
Yana ji.
Faƙalar nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce inni la asibu anna shaytana yafirru minka ya Umar. Ya ce lalle Umar ina tsammanin duk inda kuka yi arangama da shaytan, shaytan sai ya canza hanya, sai ya gudu ya barka.
Shi kuma gashi tare da shi.
To yanzu wannan hadisi mu duba. Ga annabi zaune ana kiɗa shaytan ya ki gudu, ga Umar ya zo shaytan ya gudu.
A hadisi yana cewa ya fi annabi.
Kuma me ake yi na aikin shaytan a gurin? Ba kiɗa ba ne? Kuma annabi na zaune tare da shaidan, shaidan bai gudu ba saboda annabi Sayyidina Umar ya gudu, ya gudu saboda Sayyidina Umar. Wannan kuma matsalolin suna da girma. Wulakantar wadda aka yi wa Umar din da annabin abin yana da faɗi a gurin.
Banza suke cewa suna zagin sahabbai.
Ko da kuke jin suna cewa suna ware wani ɓangare na zagin sahabbai, adalci ne ba a yi, ba a duba littafin mai cewa suna zagin sahabbai ko kuma shi bai san littafin nasa ba ne. Yanzu wannan bai zama cin mutunci ga annabi ba, ka ci mutuncin annabi, shi annabi yana zaune ane masa kiɗa yana ɗaya hadisin fa cewa annabi yana lulluɓe cikin bargo. Ana buga badujala sai Abubakar ya fito ya ce mizmaru shaiɗan, ya ce goge irin na shaiɗan a gidan annabi kuke yi, ga annabi a zaune, annabi ya firgige buɗe bargo ce kai dahuma fa inna li kulli qaumin idan, ya ce ka ƙyale su su yi min kiɗa, kowane mutane suna da ranar idi, wa inna idana hadha yau, ya ce ranar idin mu ne ai mana kiɗa.
Kaga shi ma yana so aiki. Ina jin daɗin tashi wannan da aiki. Kaji in tashi.
To wai kuna mata rantsuwar da Aisha ta yi
Ta tashi a banza.
a ina take?
Ta zama ƙarya ke.
Babu inda wallahi tallahi in kafirci ne ba za ka samu musulmi ba a wannan rubutun. In na riƙe na ce kiɗa ƙarya ne zan baka hadisi. Idan ka riƙe ka ce kiɗa gaskiya ne za ka ban hadisi, to wane mun kafirin ni da kai? Idan na ƙaryata naka ka ƙaryata nawa.
Kaga kowa
To ina kafirin? Annabi bai irin wannan magana. Annabi bai irin wannan maganar ya ce wannan abin kafirci ne, ce wannan abin musulunci ne, kuma akan abu ɗaya. Ƙarya ne ba annabi ba ne. Bari mu rufe da hadisin Abi Huraira mu koma kan Qur'anin da annabi ya zo da shi mu ga mai Allah ya ce akan waƙa. Ka san dai Abi Huraira in za a ƙaryata shi ka san wa za a ƙaryata. Wa an Abi Huraira ta annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ruwayar Abi Huraira daga annabi annahu qal yake cewa Imra'ul Qaisi, mawaƙin nan da ake kira Imra'ul Qais, sahibu liwa'u shu'ara, shine mai ɗauke da tutar mawaƙa ranar kiyama ilan nari, wanda zai jagora zuwa wuta. Sayyidina Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu ko. Tafi tarikul khulafa, tafi shafi 306 za ka ga wannan hadisin. Kaji wanda ke ɗauke da tutar mawaƙa ilan nari, kuma sayyidina Abubakar ya sayyidina mai Abi Hurairah ya faɗa.
Annabi ya zauna da su har yana
Ka san ko an ce saboda tsoron Allah Abu Huraira ko aure bai taɓa yi ba.
Ya cuci kansa.
Saboda tsoron Allah ko kasuwa baya zuwa. To in ka ƙaryata Qur'ani ka ƙaryata Abu Huraira wa kake bi? Mu kuna zagin mu ne muna haƙuri. Amma saboda mai haƙurin da muke saboda wallahi azimu muna tausaya muku ne. Babu yadda za a yi kasan musulunci kana zaune ba tare da ka karanta musulunci ba. Wannan malaman kuma 'yan kasuwa Wallahi al'azimu su ne azzalumai a cikin al'umma. Dan 'yan kasuwa ne kawai. Wa'azin da kawai yake so ya yi, a yi masa kabbara a ce shi ne ya isa, shi ne babban malami kawai. Ba dan ya tausaya wa al'umma su san inda gaskiya take ba. To yanzu ga wannan hadisai, idan ka yi kiɗa ka zama kafiri, in ka ƙi kiɗa ma ka zama kafiri.
Ba dai sauƙi a haƙi.
To bari mu duba Qur'ani shi kuma ya ce, hal unabbi'ukum ko?
هل ننبئكم على من تنزل الشياطين؟ تنزل على كل أفاك نثيم. يلقون السمع وأكثرهم كاذبون.
Ba ni kaɗan kaɗan. Yace hal unabbi'ukum, Allah ne fa ke tambayar ku. Shin kuna da buƙatar in ba ku labari in ji Allah, alaman tanazzalu sha'inu ga wanda shaidanu ke kai ziyara? Sai muna da buƙata domin kan mu kai ziyara gurin. Yace tanazzalu ala kulli afakin asim, suna kai ziyara ne ga duk wani afakin mai propaganda, mai kago labarin da bai da asali daga Allah ko annabi, asimin mai saban Allah. Za su kai ziyara. In sun je yalƙuna sama suna kasa kunne, wa akasarhum mafi yawancin su kazibuna, kuma masu yin ƙarya ne ba masu yin gaskiya ba ne. Yanzu bari ku ji wani al'ajabi na Ƙur'ani. Yanzu za mu fara kan ayar da ta fara kai tsaye, direct ba indirect ba. Yace wa shu'ara.
والشعراء يتبعهم الغاوون. ألم تر أنهم في كل واد يهيمون.
Yanzu zamanin da akwai fitintunu irin wannan na addini?
Babu.
Shata yana waƙa don ya samu kuɗi.
Ƙwarai, ɗan ƙwairo.
In ya ɗauki giyarsa zai je gidan mai kuɗi ya mai waƙa ya bashi kuɗi, ko basaraken da ke sha'awar waƙa, ko karuwar da ke sha'awar waƙa. Yau sai aka zo aka ce mana Allah za a yi wa, manzan Allah za a yi wa. Aka ce wallahi Shehu kafi Allah ko?
Ƙwarai ku ba tambaya.
Ku bar tambaya, wallahi Shehu kafi Allah. Wannan yana da bakin da zai furta wannan a duniya. Mu kuma idan mun zo kan ayar Qur'ani, dan kar ka zage mu, dan kar ka mana zalunci, mu kasa fassara ayar Qur'ani.
Hanya da bai wuya.
Yanzu ku duba wannan aya. Allah ya ce wa shu'ara'u, al-alif wal lam li istigraqi jinsil shu'ara. Duk wani mai waƙa, wannan larabcin ya shigar da shi, yatba'uhumul gawuna a wancan kira, wannan yattabi'uhumul gawuna. Duk wanda kaga suna bin su, Allah ya kira su batattu.
Amma masu waƙa ba.
Mai bin ma batacce ne, ina da mai waƙa. Wannan fa shine garanti wanda Qur'ani zai raba gaddama akan wancan labarin. Yace wai alamtar annahum, shin baka ga ire-iren su ba, fi kulli wadin, a kowane fili, akwai a kowane farfajiya, yahimuna suna bankaura.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu ka ce malamin ka ya fi Allah, bai zama bankaura ba?
Lalle fa.
Karatun da muka saurara na Kiyawa na jihar Jigawa, cewa suka yi wannan Allah kame kame ne, ba tabbas, ga Allah su malamin su shine Allah.
Ƙwarai kuwa.
Duk kame kame ne, ba labari muka ji ba, mun saurara a cikin waya. Wanda ya ce Allah kame kame ne, wa ke magana wata aljanna tukunna?
Ake magana.
Yanzu bai zama bankaura ba? Ka ce takalmin annabi ya fi kowa. Haka yake? Ta dan saurara da Allah. Takalmin annabi ya fi kowa. Wannan kalmar kowa ya santa. Ya fi Annabi Adamu kenan. Ya fi Annabi Ibrahim, ya fi annabi Zakariya, ya duk in aka ce kowa, mu Hausawa ne ai.
Sahabbansa na kusa da shi.
Ba wani magana sahabi, ana magana Annabi Ibrahim. Annabi Yunusa, annabi Zakariya, Annabi Shu'aibu, Annabi Haruna, Annabi Musa, duk takalmin ya fi su daraja.
Ka fa kira ruwa ba.
Wannan bai zama bankaura ba, bai zama cutar da al'umma musulmi ba? Ya kamata Kirista zai wannan labarin a coci. Wacin da ce takalmin ma ana musu, to murhu ma ya fi. Wai ba za ka zama masoyin annabi ba sai ka yadda da wannan ƙaryar. Wannan bai zama bankaura ba?
Ya fi kowa mukamin mulkin.
Yanzu a ce wannan shine takalmin annabi, a hura wuta da dukkanin mutanen duniya a jefa su cikin wutar su ƙone, da a jefa takalmin, wanne ya kamata mu? Kai? Wanne ya kamata a yi?
Mai takalmin ma in ya mai faɗin takalmin, wallahi in ya ga za a je ba zai ce a je ba, ai kila ma ba takalmin annabin ba ne. Ba ƙarya bace harkar? Kar ku ji tsoron zagi akan Qur'ani. Wanda ya buɗe baki ya zagi Allah, ya ce Allah kama kame ne, dan ya zage ka, kar ka damu. Mana fa abu ba ƙunshi aka yi ba, a fili aka yi a garin nan. To yanzu Allah ne ke cewa alam tara annahum fi kulli wadin yahimun, baka ganin su suna taban kaura, furcin da ake furtawa babu hankali a cikin
Kaura ne.
Yanzu ba ta ake Aisha menene manzon Allah angon Aisha ba? Wallahi azimu ba zai aje uwarsa da ubansa gabansa yana kidan yana cewa dan jimmai angon Talatu. To sai manzon Allah
Sayyidi na Amina
Sayyidi nawa? Rera mu ji to. Lallai musulmi ba waƙa bace Allah ya turo mu duniya, ya turo mu mu karanta Qur'ani mu san saƙon da manzon Allah ya zo da shi. Yace me? Illal ladina istisna'i wa annahum, ku duba ku gani, wa annahum yaquluna, su mawaka suna faɗin ma la yaf'aluna, abin da ƙarya suke ba za su aikata ba. Ya aje babansa da babarsa ya mata ya musu kirari kamar yadda yake wa manzon Allah mu gani.
Ba za wani ba.
Wai malaman nan da suka cutar da matasan mu, kuna ganin ƴaƴansu suna yawo da mandiri a titi? Wasu ƴaƴansu na Misira, wasu na Sudan, wasu na Iraki, wasu na Afghanistan, wasu na Makka. Wallahi duk karatun addini suke. Sun bakku da ganguna, ko da ba rayuwarsu ƴaƴansu za su dawo ku zama bayan ƴaƴan kuna bin su. Kai yaushe za a karanta addini? Ba ku da wayo ne. Ku gaya min ɗansu ɗaya wanda ake yawo da shi a titi yana yawo da mandirin.
Ko ya kasa ɗaya na waƙa.
Kuma duk wanda ya mutu malami a garin nan, gidansa in ya an san gidan malamai ne, ku gaya min jahilai cikin yayansa.
Babu kuwa.
To masu yawo da mandirin, wane ne ya koma gefe ya kafa makaranta ya zama malami?
Babu, babu ko ɗaya.
Suna nan fa a gidan dole.
Inna hahuna ka'iduna ne. Ba ku da wayo, suna zalunta ku ne. Su bar ku ku yi mana aiki, ku yi wa addinin Allah aiki matsayin ku na matasa, ku ilmanci da boko, ku ilmanci da addini don ku amfani rayuwar ku da rayuwar bayan ku. Amma sun cutar da ku, sun ce haka ne san manzon Allah. Ƙarya suka yi muku wallahi. Sahabban manzon Allah ba yawo suka dinga yi a titi suna kiɗa ba, ga karatun Qur'ani, ga wa'azi, ga kuma bala'in makiya, wallahi wallahi ba haka suka yi ba. Kaga suna faɗin me abin da ba za su aikata ba. Sai ce me? Illal ladina amanu ko?
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون.
To ka ji da baka daba dai Qur'ani. In dai a Qur'ani ne a tabbatar da wannan aikin ƙarya ne. Kuma a can gurin ma ka ji yadda aka ce Aisha ta yi rantsuwa da Allah ƙarya ta ko mu ji. Ka ji Allah ya ce illa istisna'i ko? Idan sun zo nan za su yi renin hankali sai su ce a'a, ai illal ladina amanu, banda waɗanda suka yi imani wa amilu salihati suka yi aiki nagari, su ko da sun yi waƙar daidai ne. Wannan son zuciya, kafiri ya waƙar bai daidai ba, kai kuma da yake dan cikin gida ne kai waƙar daidai. Wannan ƙarya ne, ba haka larabci yake ba. Bari mu maka uzuri, mu ɗauka a istisna'in da kake magana a gurin illal ladina amanu ya fitar istisna'i ko ya ce banda waɗanda suka yi imani wa amilu salihati suka yi aiki nagari, su kan ba haka suke ba, wa zakarullah kasira, suna ambatan Allah ne da yawa.
Haka suke.
Ba kiɗa da yawa suke ba, ambatan Allah suke da yawa. Wantasaru min ba'di Ma zulimu, suna neman taimakon Allah bayan an zalunce su ba da haƙƙin su ba.
Ma zulimu.
Su kan ba waƙar wa zakarullah suke yi. Idan kuma ka tabbatarwa ne illal ladina amanu, sai dai waɗanda suka yi imani wa amil salihati suka yi aiki nagari, wa zakarullah kasiran, su din ma Allah suke ambato ba kiɗan ba.
Lalle.
Duk inda kai wannan walawala ayar dai sai ta nuna ƙarya ne a cikin magana. Yanzu ba a cikin ayar da muke tunkara ba, Allah ya ce wa ma allamnahu shi'ira wa ma yanbaghi lahu. Allah ya ce ni dai ban taɓa koya wa manzon Allah waƙa a cikin wahayi ba, kuma bata dace da shi ba. Larabcinka ba ya tashi ba na san zuciya a gurin.
Wasa ya alamun lazina zalamu, waɗannan azzalimai za su gane ayyamun.